من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. اللهم فقهنا في ديننا، زدنا علما وعملا. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya mana arziki na tsawaita rayuwa har muka samu ganin kanmu a wannan safiya mai albarka, safiyar Juma'a 27 ga watan 12, 2024. A ci gaba da karatun Sunanu Abi Dawud As-Sijistani rahimahullah, Kitabul Manasiki, babu ad-daf'ati min Arafa, wato tasowa daga Arafa za a dawo Muzdalifa. حدثنا محمد بن كثير حدثنا سفيان عن الأعمش حا وحدثنا وهب بن البيان حدثنا عبيدة حدثنا سليمان الأعمش المعنى عن الحكم عن مقسم عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أفاض رسول الله صلى الله عليه وسلم من عرفة وعليه السكينة ورديفه أسامة، وقال: يا أيها الناس، كوكما أنا قلت كم أيها الناس، أيها الناس عليكم بالسكينة فإن البر ليس بإيجاف الخيل والإبل. قال: فما رأيتها رافئة يديها عادية حتى أتى جمعا. زاد وهب، تندا يا كورو إسنادي دبن دبن تو إسناد وهب زاد سيكاو زيادة كو زاد وهب ثم أردف الفضل بن عباس، فضل ابن العباس، وقال: أيها الناس إن البر ليس بإيجاف الخيل والإبل فعليكم بالسكينة. قال: فما رأيتها رافئة يديها حتى أتى منا المزدلفة قام المغرب. Wannan ya koma ne hadisin hatta ata minan nan hadisin ya tsaya ko? To a nan Abu Dawud ya yi siyaƙin hadisin ɗan Abbas akan maganar saukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Arafat zuwa Muzdalifa a ranar 9 ga wata bayan an gama tsayuwa daga Arafat, yadda manzon Allah ya sauka da ya tafiya. Amma dai mun wuce a hadisin Jabir tsarin yadda ya kasance, ko kun manta hadisin Jabir bin Abdullahi da muka koro dukkan ayyukan hajji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kuma yana kawo su gaba gaba bisa yadda ya samu gun malamansa a tsarin sahabbai yadda suka ambata, kowa yana faɗan gabar da aka tambaye shi kanta ko kuma gabar da ya ba da labari kai ta hajjin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu maka Allah ka mana arziki na zuwa aikin haji. Wata rana mu gan mu a mun sako daga Arafat mun gangara zuwa Muzdalifa. To ya tattara hadisan duka, ya ce Miqsam ya ce dan Abbas ya ce, Miqsam ya ce ya karɓa daga Ibn Abbas cewa afada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya gangaro min Arafata wa alaihi sakinatu, cikin nutsuwa alaihi salatu wassalam, babu tashin hankali. A lokacin waɗin suka ce wawul hal, wato hala kaunihi radifuhu Usama, lokacin ya goyi Usama. Allahu akbar. Ya jama'a ku duba irin tawadu na manzon Allah, irin ƙasa ƙasa da kai ko kankanta kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan bai da za a ce a tara taro, ya taron da za ga za a tara mutane a ga annabin Allah kenan ƙarshen shekarar nan shikenan ba za a kuma yi ba. To bai nemi wani girma ba, bai nuna wani kansa ba, inda ma dabbar da yake kai ma bai rage kan kanta ba shi kadai sanda ya goyi wani. A wani wurin ma ya sauke wani ya ɗora wani. A wannan hadisin haka ya kawo, ya ɗora wani ya sauke wani. Yayin da idan mutum ya samu wata dama kaɗan a nan duniya yanzu mota ne ba zai iya shiga da wani ba.
To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan dabba ya goyi Usamatu dan Zaid. Suna cewa na daga cikin wato manqaba. Mene zan fasara manqaba ne? Daraja. Na daga cikin darajan Usama samun wannan abun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masa. Manzo Allah yana ganin girman Usama, yana ce saboda Zaid bin Harith kowa ya san irin alaƙarsa da manzon Allah. Sai shi sai hibbu rasulillahi Ibnu hibbi rasulillah, masoyin manzon Allah dan masoyin manzon Allah. Wata rana manzon Allah ya ga Usama yana gangani da majina, al'adan yara, majina cika masa fiska, ya daga majina take hanci, ya cire ta sai maka dajire sunan shi, to yayi dajire, ya kwaba majina fiskansa. Sai manzo Allah ya gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Ummul mu'minin Aisha, ki tashi gyara min yaron nan. Ita kuma sai ta dan jinkiri, wato kaman an jima za ta tashi. Manzo Allah da kansa alaihi salatu wassalam ya tashi, ya je ya samu ruwa ya wanke masa fiska, ya samu man zaiti da yake ba su da vaseline, ya zo ya shafa masa mai a fuskan. Sai ce da Usaman nan ya mace ce, zan ƙawata ta da dukkan wata ƙawa da ake wa ya mace saboda ta yi kyau, saboda irin girman Usama da yake a cikin ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wasu suna cewa ma baƙi ne, amma baƙin ka san akwai cikin Laraba akwai baƙaƙe, akwai mutanen Indiya akwai baƙaƙe. To da Usama da Tamimu bin Aus Dari suna cewa wato launuhu asmar. Manzo Allah yana son Usama matukan gaskiya, matukan gaske. To shi yasa kuma ranan haji ya goye shi akan dabba, yana cewa ya ku mutane, na hore ku da ku riƙo da nitsuwa. Wato a lokacin mutane ba su da yawa ma. Na'am, in ka auna da yau mutane ba su da yawa. Mutanen Najeriya kare da suke zuwa aikin hajji sun kai adadin wa'ancan mutane. Annabi ya ce yana cewa ai nagarta da ake cewa nagarta ba gudu da dawaki ko kuma raƙuma shine birru ba, ba shine kadai nagarta ba. Ba sai mun yi haka ba sannan za mu amci sunan mun yi aikin alkhairi. Wato mu tafi cikin hankali shine aikin hankali ne, aikin nutsuwa ne, shine kuma aikin albir, shine da ake ce masa nagarta. Wato ijafu huna in kana so ka fama aujaftum alaihi min khailin wala rikabin, abin da yasa duk halin da kuke ciki na sa dawaki su sukuwa ko kuma raƙuma, to ba shine birru a nan gun ba. Wato nitsuwar dai ita ce birru. Qala fa ma ra'aytuha, sai Usama ya ce daga nan gun, ko Ibn Abbas mai ba da labari ya ce ban kuma ganin raƙumin manzon Allah sallallahu alaihi yana sauri ba. Shine yana ke nufi da fa ma ra'aytuha rafi'atan, wato daga kafa da ai sai in ana tana gudu take dinga daga kafarta, to bai saka kuma ganin ta tana daga kafarta rafi'atan yadaiha, yadaiha ana nufin sawunta na gaba ne. Adiyatan hatta, wato adiyatan kuma tana tsallake mutane. To ban gani ba hatta ata jam'an. To sai Wabu ya ƙara da summa ardafa. Anan kaga da ya zo jam'u sai ya tsaye da raƙuminsa alaihi salatu wasallam, zai zo nan gaba ya sa aka durƙusar da raƙumin, sai ya sauke Zaidu ya ɗauki Fadlu dan Abbas. Na'am, dan uwan Abbas, Abdullahi dan Abbas da yake ba da labari kenan, Fadlu bin Abbas. To in haka ne kenan Fadlu an goye shi sau biyu. Kun tuna shigowarsa gari a aikin haji yana goye ne da Fadlu, har suka ga wata mace ta daga jariri ko yaro, yana cewa, tana cewa menene hukuncin aikin haji na wannan yaron nan? Ko idan wannan yaron ya aikin haji yana da lada? Annabi ce eh, shi yana da aikin haji, ke kuma kina da lada. Wato kenan shi aikin haji bai sauka kansa.
In ya balaga zai zo ya sauƙi farari wajibinsa. Kenan yanzu mun can kuma wa fadlun yanzuru ilaiha wa huwa radifuhu. Fadlu yana bayan abu dabban manzo Allah yana kallon matar. Fanahahu an zalika fa qala inna ma nuhita an zalika. Ya ayyuha an-nasu innal birra laysa bi ijab khair fama ra'aytuha rafi'atan yadayha hatta ata minan. Daga nan kuma a hankali aka ci gaba tafi har aka je Mina. Wato aikin da aka yi daga saukowa daga Arafa aka zo Muzdalifa har aka wuce Mina cikin nutsuwa kawai ake yin sa. Kuma da ya zo Muzdalifa kafin nan ma an gaji, ya ce to yau kan jama'a huta. Ibn Abdul Barr ya ce dare kenan a rayuwar Annabi da bai kiyamul layl ba shi kadai a rayuwarsa. La haula wala quwwata illa billah. Wani kam jiya ma bai yi ba. Muna ciki Allah ka mana gafara. Ya Allah. Kuma qiyamul layl sifan ne, sifan suwaye ne? In ji Allah ba? Wa ibadur rahmani can ciki sai ya ce sujjadan haka suke kwana. Eh, shi haka suke kwana. Yes. Bayin Allah suna kwanan sallah, in ji wa? In ji Allah, bayin Allah sallah suke kwana. Kaɗan suke bacci. A wani wuri sai ce kanu qalilan minan laili ma yahja'una tatajafa junubuhum anil madaji. Ita maimaitawa. Ko kun san maimaita ayoyin yabon bayan Allah masu kwana sallah yafi na alwala yawa Qur'ani? Alwala biyu ne tak, su kuma nan kun ji yanzu ma mun ga uku. Saboda yana a wani hadisi manzo Allah ya ce kwanan sallah duk wahalar sannan kuma ken hali ya fi shi. Na'am. Duk wahalar, ka duba yadda take da wahala, yadda Allah ya yabi abun, ya jinjina wa abun, amma gashi kuma ga wani abu nan da yake za ka iya kwana sallah ma baka da hali mai kyau, zai faru shi ba. To Allah ya haɗa mu da mana duka. Kun san irin wayannan abubuwan sai da addu'a mutum zai same su, sai ka roƙi Allah. Can ma hadisin ne ya gwada mana mu roƙa. Allahumma a'inni ala zikrika. Shi sai da Allah ya taimakon Allah ne, in ba haka ba kam ba zai yi ba. To Allah muna roƙon ka ba mu, ka azurta mu da shi. حدثنا أحمد بن عبد الله بن يونس حدثنا زهير الحاء وحدثنا محمد بن كثير أخبرنا سفيان وهذا لفظ حديث زهير. Tunda ya ce su biyu ne ko? Da Zuhairu da Sufyan duk sun gaya mana, to wannan lafazin da na kawo na Zuhairu ne ba na Sufyan ba ne. Ya fita? حدثنا إبراهيم بن عقبة أخبرني قريب، قريب باوان ابن عباس ne. أنه سأل أسامة بن زيد، قريب يا تنبي أسامة، قلت نتي أخبرني كيف فعلتم أو صنعتم. Wannan duk lafazin ɗaya ne, da sana'atum da fa'altum duk ma'anar su ɗaya. Gaya min mana ya kuka yi da manzon Allah ko ya kuka aikata da manzon Allah aikin ku na aikin haji. Ashiyata araf ashiyata ritfata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace Usama, kai annabi ya goya kuke aikin haji tare, to gaya min ya kuka yi da shi. Wato yana so ya karɓa daga mai isnadi maɗaukaki. Gaya min ya aka yi. Qala, ya ce jina shi'ba alladhi yunikhu an-nasu fihi lil mu'arris. A wani wuri mai suna mu'arris mun zo shi'b. A shi'b suna ce masa wadi ne mai dutse, wato dutse ne zai rabu biyu sai ya sa kaman kwari. To da muka zo gun, mafi yawa kuma a nan ake sauke, wato ake durƙusar da raƙuma, mu'arris kenan. Fa anaka rasulullahi, sai manzo Allah, kun ga ƙarin abin da yake cikin wannan hadisin da baya ina na ɗazu. Fa anaka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kenan nan wataƙila aka yi canjin ko canjin Usama da Fadl. Fa anaka rasulullahi, manzo Allah sai ya durƙusar da raƙumi naqata sallallahu summa bala, manzo Allah je kama ruwa. Wani malami ya ce annabta wahala gare ta, tun motsinka sai an faɗa. Bai kamata da ce ga abin da manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam, a ce duk motsi saboda shari'a ce. Sai manzo Allah je kama ruwa. Na me za a kawo? Annabi ya je ya yi wanka. Fatima radiyallahu anha ta zo ta masa shamaki a aikin haji, ko ba haka ba? Ta ce daga nan ko sai manzo Allah ya je kama ruwa alaihi salatu wassalam.
Faqala wa maqala Zuhairu, amma Zuhairu bai kawo lafazin kamarwa manzon Allah ba. Wato hadisin Sufyan ne kawo shi ko? A Muhammad bin Kathir ne daga Sufyan. Mafhum? Kuna ji tsarin da Abu Dawud yake tafiya kan shi. Alfazin yana raba su, wane ne ya ce kaza, wane bai faɗa ba shi. Fa fara kalma, sai manzo Allah ya kama ruwa, summa da'a bil ya kama ruwa, thumma da'a bil wudu'i. Ku duba lafazin wudu'i, ba wudu'u ba ne. Mun yi bayani kayan aiki, yawwa, alatul wudu. Fatawadda, kun gani, fatawadda wudu'a, wancan wudu'a butar, nan kuma aikin da aka yi. Laysa bil baligh jiddan. To a wannan alwalan annabi bai bata lokaci ba, shi iyakan abu saƙon da hadisi yake bayarwa. Annabi yayi alwala cikin sauri. Laysa bil baligh jiddan. Qultu ya rasulullahi as-salah. Sai Usama ya ce ya rasulullahi, sallah za mu yi? Annabi ya ce as-salatu amamaka, sallah ba yanzu za mu yi, can gaba za mu yi. As-salatu amamaka. Qala faraki ba, sai manzo Allah ya sake hawa dabbarsa. Faqadimna Muzdalifa, har muka isa Muzdalifa. Fa aqama al-maghriba, sai manzo Allah ya sa aka tada sallar maghrib. Thumma anaka nasu fi manazili, sai kowa je kama wuri ya sauke wato kayansa, ya durƙusa da dabba ya sauke kaya. Walam yahillu hatta qama al-isha'a wa salla thumma halla nasu. Mutane ba sassauke kayansu na kan dabbobi ba har san da manzo Allah ya sallar maghrib da isha, sai sannan kowa ya je kama wuri da zai kwana. Zada Muhammad fi hadisi, a hadisin Muhammad yayi ƙari akan abun da muka karanta yanzu. Faqala ce qultu, ce kaifa fa'altum, aka saka kuma tambayan Usama, kaifa fa'altum hina asbatum? To na ji wannan kam daga tasowanku daga Arafa ga ake, to da gari ya waye kuma kuka yi yaya? Qala radifa al-fadlu. Kun ga inda aka canza kenan. To daga nan ni sauka na yi, fadlu ne ya hau. Radifa al-fadlu wanda laktu ana fi subbaq Quraish ala rihli ko ala rahli ko rijlayya. Ni daga nan sauka na yi na kan tafiya da kafa, ni da wayanda suke gaba can cikin Quraish. As-subbaq huna allazina taqaddamu, wanda suka wuce, wato wanda suka wuce manzo Allah, wanda ba sa da abun hawa. Kaga su suka fara tafiya suna gaba, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana bin su a baya. حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا يحيى بن آدم حدثنا سفيان عن عبد الرحمن بن عياش عن زيد بن علي عن أبيه عن عبيد الله بن أبي رافع عن علي قال أردف أسامة، منذ الله يا قوي أسامة، فجعل يعنق على ناقته والناس يضربون الإبل يمينا وشمالا. يعنق هنا السير السريع ne. To wannan hadisin ya saba da abu da karanta baya, cewa manzo Allah ya goyi Usama ana sauri. Da zo aka ce a'a, saurin ba aiki ba birru ba ne. Suka ce to wannan hadisin ma ba kowane nuskar Abu Dawud yake ba. Wannan hadisi da muka karanta yanzu ba kowane bugun Abu Dawud zaka tada shi ba, akwai inda baya ciki. Saboda mene? Wannan nakarar da aka samu karon da yayi da wancan hadisi. Mafhum? Wannan su yadribuna al-ibla shimala, wato yamina wa shimalan, mutane kuma suna sauri mana tafiya. Yadribu huna na darbu ne, wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun, ay yani idza safartum, ba darbu na duka ba ne. Yadribuna al-ibla yamina wa shimalan la yaltafitu ilaihim wa yaqulu, annabi kuma baya duba, ma'ana abin da bai damu da abin da suke na saurin ba, amma dai kawai yana cewa as-sakinatu ya ayyuhan nas, ko as-sakinata ya ayyuha annas. Wa dafa hina ghabat shamsu. To wannan ƙarin kare da aka samu ciki cewa sanda rana ta faɗi ne ya sauka. Illa iyaka abin da yake da ƙari mai dan fa'ida ciki a cikin hadisin, nuna lokacin da annabi ya bar abin Arafat. حدثنا القعنبي عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال سئل أسامة، أنت أبو أسامة بن زيد وأنا جالس نيكما إنجي عروة babansa kai Hishamu dan Urwa, daga Urwa kenan. Urwa ya ce ina zaune aka tambayi Usama dan Zaid kaifa kana Rasulullahi yasiru fi hajjatil wada'i, wai wani irin tsari, ku duba jama'a, Ya kamata ya zama haka ne. Hatta irin tsarin da annabi ya tafi, to a tambayi yayi tafiyar, ai tafiya irin ta. Saboda shi kawai manzo Allah samfur ne na rayuwar dan adam duniya da lahira. To yayayi ce ga yadda yi. Fi hadithul wada'i hina dafa yin can da ya sauka, qala ya ce kana yasiru anaqa. To wannan ma ya saba. Fa idza wajada fawatan nassa. Za ga abin da ya ce, ko kace fawatan ko fajwa. Fajwa shine as-sa'a, shine wanda yake cikin suratul Kahfi. Fajwa wato in ya samu sarari sai yayi me? In ya samu sarari sai ya sassarfa, ya yi sauri. Yana tafiya tafiya matsakaici, in ya samu sarari ya yi sauri. Wato mutane in an samu zahama a tafiya hankali, in an shara-shara a daga kafa. Qala Hisham an-nasu fawqa al-anaqu. Shi nassu a cikin tafiya gaba yake da anaq. Anaqu tafiya cikin sannu sannu ne, amma annasu shi kuma bai kai bai karasa gudu ba kuma. Har wala kuma na nan ai shi ma ko atani har wala. To wancan rugawa ne. Wato a gun balarabe gudu ma sunan naki yake da shi. Duk da mu ma dai hakan ne ko? Na'am. حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا يعقوب حدثنا أبي. Me yasa wai ya ce haddathana abi? Babansa ne, ba zai gaya min shi kadai ba. Yace amanar ilimi, in an gaya muku cikin jama'a ka ce haddasana, in kai kadai ne ka ce haddasani, in kuma sami'tu ne ka ce sami'tu. Wanne ne yafi daraja cikin gun malaman hadisi tsakanin haddasana da sami'tu? Sami'tu. Daga shifa suka ce haddasana akhbarana sami'tu, haddasana akhbarana sami'tu. Haka Suyudi ya kawo shi a cikin Alfiya. Wato maratib ne na tahammul, maratibu tahammul hadis, daraja daraja ne. An ba na na ba na akhbarana. Na'am. Wannan kawai canza lafazi ne. Inda suka samu wannan gun malaman hadisi sun same shi gun hadisin Abdullahi dan Mas'ud, inda ya ce akhbarana Rasulullahi da haddathana Rasulullahi. A wani lafazin akhbarana Rasulullahi wa huwa sadiqu al-masduq, a wani lafazin kuma haddathana, sai wani lafazin kuma aka same shi da haddathana. Lokaci to da haddathana da akhbarana da anba'ana da nabba'ana da khabbarana duk ma'anar su ne. Kuma malaman hadisi duka suna amfani da su wajen tahammul, wajen shiro hadisai daga gun malamai. An Kuraib maula ibn Abbas, maula Abdullah ibn Abbas an Usama ibn Zaid annahu sami'ahu yaqulu dafa'a Rasulullah min Arafa. Annabi ya sauko daga Arafa hatta idza kana bi shi'bi, can dai inda muka karanta dazu. Wannan me aka ce masa wai shi wai me kwazazzabo ne da abu masara me kwazazzabo shi ne kwazazzabo? To wai me ne kwazazzabo ne? Kwari ko? Na'am. To shikenan, kwazazzabo. Haka mutum ya faɗi abin da bai sani ba, je yana ta sharhanta muku kuma waje nake. To ashe har da muka isa shi'b, wato kwazazzabo. Malai Idris, ko za ka sharhanta mana kwazazzabo nan? Ko an gama? Nazala fabala fatawadda, sai manzo Allah sauka ya kama ruwa. Falam yusbigil wudu'a, wato bai wuce gona da iri ba, alwala ce matsakaiciya kamar da aka faɗa ɗazu. To nan wai sanda aka samu saɓani, wai alwalar da yayi ta sallah ce ko kuma dai kawai wanka kafa yayi da kaza kace wai alwalarsa ta warware kai dai. Nace to wannan dai duk kawai almuhim manzo Allah ya sauka kama ruwa, magana ya kare, ba shikenan ba. Don kai ka ga masu sharhin abin da suka ce dama da alwalarsa yake, to me yasa ya alwala? Suka ce a ba alwala ba, kawai yayi kaza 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 kaza. Suka ce a ai zai iya ma alwala warware, a ce wa sa ka ko ma mene annabi ya yi alwala, magana kare. Sallah yayi bai yi alwala ba ko wani abu, ba wani abu da ya kama sai an yi iri wannan abun, gaskiyar magana. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je kama ruwa ya alwala. Walam yuzbihu. Qultu lahu as-salatu, inji Usama irin abin da ya faɗa da su. Insha Rasulullah magana sallah, to amma can cewa ai sallah za mu yi. Fa qala as-salatu amamaka, annabi sallah tana can gaban ka. Me yasa ya zama as-salatu amamaka ya jama'a? As-salatu dai mubtada ne, Me yasa ba zai zama amamuka ba? Shi ai zaraf ne, zarafi kuma mansubi ne. Ko kun gane zaraf? Na? In an ce abu gaba, baya, sama, ƙasa, a ƙa'idan Arabiya furta su ba a musu rufa. Mafhum? Shine zarf. Zarfu makani ne. Zarf makan, sama, ƙasa, kudu, arewa, gabas, yamma, wannan zuruf ne. Zuruf mansubi ne. Farakiba falamma jaa, wasu kuma suka ce akwai takadiri mahzufi a ciki, to wannan mubashi. Farakiba falamma jaa al-Muzdalifata, da manzo Allah ya zo Muzdalifa, nazala fatawadda, ya sake kuma yin alwala. Ga abin da yasa suka yi sharhi ne. Dazu da zai alwala, me yasa kuma ya sake yin alwala? Almuhim da yayi fa azbagal wudu a nan, sai yayi alwala cikakkiya. Thumma uqimat as-salatu, sai aka sallah, aka tada sallah, fa sallal maghrib, annabi ya salla maghrib. Thumma anakha kullu insanin ba'irahu fi manzilihi, sai kowa ya kama wuri. Kaga in kace manzili gidansa ne, nan dai ba gidan kowa a wuri, kowa dai wurin da ya kama ya sauka. A lokacin kuma babu wata gwamnati da ta shirya masauki, dajin Allah ne fi kal, kowa je kama wuri ya yi nasa zango. Kuma filin Allah suka kwana, ba wani abu da aka buga a wurin saboda babu. Na'am. Sun ba mata salatu fa salla sha'a kenan. Kaga wannan summan yanzu ya ba da daman ayi jam'u baina salatai, akwai tarahi. Summa ka'idan Arabiya ba ta zuwa sai da abu wanda bari ka ji. Summa amatahu ta kawo fa daga mutuwa gabari ake, ba wani gagga, ba wani nisa, kwana 3 ake kama gabari. Sai sa aka kawo summa amatahu fa aqbarahu. Summa daga ran da aka binne shi gobe zai tashi, a yi tashin kiyama ne, akwai tarahi. To shi yasa idan yayi nisa, gurgudun nisa, gurgudun canza harafin da ake amfani da shi. Idan wawun ne a kawo shi kusa kusa, idan fa'un ne kenan abun ya dan ja mintuna ko wasu awowi. Idan ya daɗe sosai sai a kawo summa a yi amfani da shi. To nan kuma lafazin da aka kawo na alwala da sallan maghrib da sallan isha, bai kamata in jami'i aka yi a kawo summa ba, saboda lokaci ai tsakanin jam'i da tsakanin wannan sallan da wata ba zai ɗauki lokaci da za a sa tarahi a ciki ba. Almafu ina almuhim da ina fatan kuna fahimtar me nake son faɗa. To ita ma tana nan tafe hada sallolin, shi yasa ya fara kaddamarwa daga yanzu. Uqimata salatu sallat, akai sallan isha, fa sallaha falam yusalli bainahuma shay'an. To kaga ba bukatan summa kenan, hatta nafila ba yi ba, ana gama wannan aka tashi aka yi wannan. To ita ma fa malamai sanda suka saba zantuka guda bakwai akan hada sallah a Arafa fa da Muzdalifa. Kaga dai wannan kan ba wani abu ba ne wanda saboda ke an samu ittirabin hadisai da yawa akan wannan. Wani hadisi ya ce kaza, wani hadisi ya ce kaza, aka dawo kuma magana yanzu mun ji za a haɗa sallan, amma kiran sallah duk za a yi, ko kuma a yi wa ɗaya kiran sallah, ko kuma a yi wa ɗaya kiran sallah ɗaya kuma ta tsaya a iƙama, ko kuma kawai iƙama za a yi sallan duk biyu. Nan ma aka saba guda bakwai. حدثنا محمد بن المثنى قال أخبر نايتله babu a gunku kenan. Yawa ni a gona haka yake. حدثنا محمد zai ai kasan abun daban-daban. حدثنا محمد بن المثنى أخبرنا روح بن عبادة. Ko da ka tafi ne wato ka isa da mu da amma sharri. أخبرنا زكريا بن إسحاق أنبأنا إبراهيم. Kun ga lafazan nake ga muku dazu ko? أخبرنا أنبأنا din suna kawo su. أنبأنا إبراهيم بن ميسرة أنبأنا ma sauri kuma sai ce na kawai ana yana nufin kime yake ne sana ana. In ka ga sana haddasana, in ka ga alif da nunun kawai anba'ana, in ka ga ha'un da nunun kawai, nunun da alif baki, to sana. Wai ka tsaya ka ce haddasana ma zai ja lokaci, sai ka ce sana Ibrahim, sana Yaqub, ko ana Ibrahim, ana Khalid. Sai ce Yaqubu bin Asim ibn Urwa annahu sami'a Asharid. Sharidu sahabi ne, amma ba a jin sunan shi sosai. Da na so ko, amma sai dai Zai sake zuwa, shi yasa na bari. Da na so mu tarjaman sa don a san kimansa. Sharif sahabi ne. Ya kulu, yace sallaitu ma'a rasul, kaji har da haji da manzo Allah yayi. Sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ma massat qadamahu al-ardh hatta ata jam'an. To wannan fa da zo an ce anaka ya canza Usama ya ɗauki Fadlu ko ya ce to mun ko tare muke ba yi wannan ba. Wannan ma hadisi suka ce isnadinsa da'ifi ne saboda Yaqub bin Asim. Kun gane ko? Mafi yawa in zaga raunin hadisi na zuwa jama'a yana zuwa ne da mukhalafa, wanda ake ce masa gun malaman hadisi ba sa ce masa mukhalafa, suna ce masa nakara. In ka ji an ce hadisin nan munkari ne, wannan bari mu bayyana yaren nan. Munkarul hadisi yana nufin ba wai kinsa a rai aka yi ba, a'a, mutane da yawa su kawo lafazi mai kyau gashi yadda yake, sai wani ya kawo wa irin wannan lafazin amma a wata kalma sai canza abu guda ɗaya, sai ka to wannan hadisin ya zama munkari akan irin yadda aka saba, don lafazin wane da wane da wane da wane duk bai kawo wannan ba, to nasa ya zama munkaru. Wal munkarul fardu bihi rawin gada ta'diluhu la yahmilu atafarruda. Al fardu alladhi laysa huwa bi siqatin, mutum ɗaya ne shi ɗin bai kai ya faɗi magana shi kaɗai don maganarsa a saba wa'incan ba. To shi in ya ruwaito abu ya saba da na wa'incan masu yawa, sai ya ce to wannan hadisin munkar. Mafhum? Babun as-salati bi jam'i, ko ka ce babu salati bi jam'in, hada sallah bi jam'in bi fathil jim wa sukunil mim huwa al-Muzdalifa, shine ake nufi bi jam'u. Da zuba ya ce muku hatta idza ata jam'an ba, ana nufin Muzdalifa ne. Mafhum? حدثنا عبد الله بن مسلمة شيني القعنبي عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى المغرب. To yanzu kuma mun dawo yadda Ibn Umar ya ruwaito sallan manzon Allah a Arafat ko kuma a Muzdalifa, ya wani tsarin sallah akai, ya haɗa salloli. Sallar maghriba wal isha bi Muzdalifa jami'an, ya haɗa su duka biyu. Waqtalafu fi man farraqa baina hataini salataini fa salla kullu wahid. To anan aka samu saɓani. Kace to yaya misali annabi da haɗa su yayi, sai na raba ni kuma nayi wannan a lokacinta maghrib kenan, wancan kuma sai da ita ma lokacinta yayi sai nayi. Suka ce eh, sallah ta yi amma ma alkarahiya na saba sunnan manzon Allah ko don dama al'aslu shine ai kowace sallah lokacinta, haka ne? To amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya ɗauki rukhsa, kai kuma yanzu ka koma wa me azima. To wanda ya koma azima ba cewa ya yi samu, inna ma abin da aka fi so dai baka fi annabi sanin azima ba, ka fi sanin ruksa ba. Inda ya rakhasa ka rakhasa, inda ya azzama ka azzama. Ya zama ba a wuce, ba a riga malam masallaci, ya zama muna bin bayin manzon Allah, saboda lakum fi rasulillah uswatun hasana, ku koyi da shi, koyi da manzon Allah shine addini. حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا حماد بن خالد عن أبي ذئب ko an ibn Abi Dhib, sai yau kuma yazo malamin mu ya ziyarce mu ya ko an Zuhri bi isnadi, ai kun ga gun malami ɗaya suke ɗauka da Imam Malik ko Ibn Abi Dhib. Wa ma'anahu qala bi iqamatin jam'in bainahuma. Wato anan hadisin Ibn Abi Zaid Ibn Abi Dhib, kowace sallah iqama iqama kada ya kamata ba kiran sallah. Kun ji? Saboda me? Iqama kiran sallah ne. To shi yasa aka samu wancan saɓani. Wasu ka ce a za a yi iqama kadai, wasu ka ce a'a, a yi kiran sallah guda ɗaya sai a yi iqama guda biyu. Wannan ƙauli na biyu kenan. A yi wa magriba kiran sallah, in an zo sai a yi magriba da iqama bayan an mata kira. Idan an zo isha kuma sai a takaita kawai kan iqama. Wannan lafazi ɗaya na biyu kenan. Na uku, a yi wa kowanne kiran sallah a masa iqama. Na huɗu, wannan shine, amma kiran sallah ya za a yi shi, shine na Maliku kenan.
Ai kiran sallah na magriba daga murya, a tada iqama yadda aka saba al'ada. In an tashi ai ma isha kiran sallah ƙasa ƙasa, kun ji? Sai a mata iqama kuma ai sallah. To wannan da Maliku da Shafi'i dukkan hannan suke. Idan suka samu za ga hadisan su ma kowa da inda ya dogara. Mu mun tafi ne bayan in ka dubi bayan hadisin wani isharar da yake yi kenan, saboda haka kansa muke fatawa mu kan fahimtar hadisin wani muke yi, shi zai ba da dama a wannan saɓani. In ba haka ba ina za a saba? Annabi abu ƙwaya ɗaya aka ruwaito yayi waye sai saba shi, wanda saba shi ya zama khalifi kawai, magana gare a bashi ayi abun da annabi ya ba shi kenan ba. To wannan sabanin ruwayoyin ce yake kawo saɓani wajen fahimta kuma. To wani kuma ya ce to wanne ne na manzon Allah a cikin saɓani? Kace a duka nasa ne, don saboda ruwaitowa akai ko. To حدثنا عثمان بن ابي شيبه حدثنا شبابة حا وحدثنا مخلد بن خالد. Shi ma mun kwana biyu ba maganan Makhlad ibn Khalid ba. Kun manta ma sunan shi, kun manta zuwan sa gun Ahmad ibn Hanbal daga Andalus ya tafi gun Ahmad ibn Hanbal. Makhlad ibn Khalid ya samu an yajin aiki ko yawwa, an yajin aiki, an hana, gwamnati ta hana Ahmad ibn Hanbal ya ba da ilimi, doka ce kada ya karantar. Na eh na an sa takunkumi. Allahu akbar. Wancan a'imma nan dukkan su sanda suka ci karo da wannan abu, dukkan su. Abu Hanifa ya fara, ya gudu a taro, ya gudu a taro. Maliku ya zo nasa daurin, Maliku ya zo shi ma hada bulala. Daurin Shafi'i ya zo, ya tsallake a can, a cafke shi ta can. Daurin Ahmad ibn Hanbal ya zo, a tsallake ta can. Daga ƙarshe sai mutuwa. To da sauran wanda suka musu da su duka yau ina suke? Na? A ai maganganu masu yawa. Kawai yanzu an faɗi daga yadda aka rai, ko ba haka ba? Mu guda suna da yawan gaske, kowa da irin nashi, kuma duka su gwamnati ne. Ko kuma su gwamnatin ma tutiyar addini suke, ilimi suke da shi, da malamai da suke ba su shawarwari. Na'am, haka ake salun alun. Mu kuma lokacin da aka kama Bilal ibn Abi Rabah a Makka ana azabta shi, sai akwai wani sahabi sunan shi Uthman ibn Mas'ud. Shi mutum Makka ne, kuma yana cikin asabiqul awwal, shine farkon wanda ya ma aka manzo Allah ya binne shi a Madina. Farko annabi ya kafa masa shaida, ya ce ya Allah, kai ka aike ni annabin Allah jakada in kira mutane zuwa ga addininka, na kira su, wasu sun amsa, wasu sun kau da kai. Wannan ranar fa mutuwansa annabi yake faɗa, wannan na daga cikin wanda suka amsa, ya Allah, ina shaidawa, ya Allah ka shaida. A ce don da ya mutu shine Zahabi ya ce kana min awliya sahaba. As-sahaba akwai auliya a cikin Siyar A'lam an-Nubala, ce kana min awliya illahi min sahabati Usman bin Mas'ud. To shi wannan Usman bin Mas'ud sanda aka yi Makka ana ta'azabta Bilal da Salman da Ammar ko tare kuma suka musulunta, amma shi yana da kariya saboda shi an san wane da wane, wane bafansa ne, wane kawunsa ne, wane haka ne, dan uwansu na taimakawa wajen kau da kai gare shi. Sai ce kai, anya ni din addinin gaskiya ko nake, ga su Bilal suna ta shan wahala, ni ina zaune lafiya. So sai wata rana ya zo ɗakin Ka'aba, sai ya iri yadda Bilal ya shi ma, sai aka laka yau ce to yawwa. Ba su Bilal suna kan abu, suna kan abu, ni ma ina kan su, suna shan wahala, ni shiru. Wato shi so yake ma masa, da aka masa ya ce to wato yanzu na san ni ma kan daidai nake. Mu fa kowa ya kama bakin shi, ai ta lalube, ai ta lalube, ga gaskiya ba za ka iya faɗa ba. To Allah ka kare mu. Yanzu na kana jin tsoro a kawo ma DSS su zo su mai to kai bayani abin da kai ran nan. Qala bi qamati wahidatin li kulli salatin wa lam yunadi fil ula. Kun ji ba kiran sallah a farko ba. To kuma suka ce za a iya yiwa wai tunda biyu ne za a hada salloli, kun ji? To ɗaya kawai a mata iqama, sai wa ɗayan kuma kiran sallah. Wato a yi wa maghrib iqama kadai, isha kuma sai a mata ne kiran sallah da iqama. Tunda ai zai halatta misali a yi wa maghrib kiran sallah da iqama, A yi isha kuma da iqama kare. To tunda zai halatta a mata ita isha, me yasa ba za a yi wa maghrib ba? Wannan shine mutane maganganun Sufyan da su Ibrahim an-Nakhai suka ce za a yi haka. A'a, tunda ai ta farko misali yanzu an mata kiran sallah, mata iqama, don an yi wa ta biyu kawai iqama, ai ba za a ce komai ba. To me yasa ita ta farkon ba za mata iqama kadai ba? Alhali ai ba ta fi wancan ba ita ma. To wato yadda wancan ta ji, ita ma wannan ta ji. Wannan shine zancen su Sufyan da Ibrahim an-Nakhai. Yace mafi yawan malaman Kufa kenan in kun gane. أخبرنا عثمان بن عمر عن ابن أبي ذئب عن الزهري بإسناد أحمد بن حنبل عن حماد ومعناه قال بإقامة واحدة لكل صلاة. كنجي بإقامة واحدة, wannan kuma ya ce to iqama ma guda ɗaya zai wa duk sallolin guda biyu. Na'am, ina da an yi sallar dai. Kana gane dama iqama, in mutum bai iqama bai da sallah ne. Yanzu mutumin da ya zo ya yi sallah bai da iqama, sallah ta bashi, amma dai ba kyau abin da ya yi, amma dai sallar sana nan. Haka ne jama'a? Karfa na kwaba haka ne kam tukuna. To na ga kuna jin tsoron yawa. Na'am. ولم ينادي في الأولى ولم يسبح، ويسبح هنا بين في الأمر في إثر واحدة على إثر واحدة منهما. قال مخلد لم ينادي في واحدة منهما. Ce ba kiran sallah ba ma gaba ɗaya. Wasai ne suka samu zance na bakwai kiran. Wato za a iya zuwa ba a kiran sallah ba duk a musu igama kawai a sallah abu ku tashi ku tafi. Ko za ku gwada?
Wani ruksa ne.
Ruksa ce. Man bashar, in kai masallacin ka kaɗa na wannan. Eh? Oh, ashe ka gane. حدثنا محمد بن كثير حدثنا سفيان. Na ganin na yi kiran sallah na kasa kasa na wasu harara suke a masallaci. Sai aje dai. حدثنا محمد بن كثير حدثنا سفيان عن أبي إسحاق. واي أبي إسحاق؟ أبي إسحاق السبيعي. نعم. عن عبد الله بن مالك قال صليت مع ابن عمر المغرب ثلاثا والعشاء ركعتين، أي جمع كنا. فقال له مالك بن الحارث ما هذه الصلاة؟ وشير صلى وانا ذاك من هكا؟ قال صليتهما مع رسول الله. فإن بك يدبر إذا زمك يدمن الله في هذا المكان بإقامة واحدة، كما إقامة ده أكي. Kun gani? To wannan shine hujjiyar wanda suke cewa sai a iqama guda ɗaya, wato hadisin Ibn Umar. Amma hadisin Usama bin Zaid ya nuna duka biyu ake. A kaga an samu nashi'u fil ikhtilaf kenan, an samu dalilin sabawa. حدثنا محمد بن سليمان الأنباري حدثنا إسحاق يعني ابن يوسف. Shi yasa ya kawo shi a nan don saboda raba ma shi da wancan. An Sharikin an Abi Ishaqa an Sa'id ibn Jubair wa Abdullah ibn Malik qala صلينا مع ابن عمر بالمزدلفة المغرب والعشاء بإقامة واحدة، بإقامة واحدة، فذكر معنى الحديث ابن كثير. حدثنا ابن العلاء حدثنا أبو أسامة عن إسماعيل عن أبي إسحاق عن سعيد بن جبير قال أفضنا مع ابن عمر. ابن جبير ya ce mun taso daga Ibn Umar daga Arafa muka taso da shi. Falamma balagna jam'an, da muka zo Muzdalifa, shine jam'u nan, salla binal maghrib wal isha bi iqamati wahidatin thalathan, sai yayi raka uku da iqama ɗaya maghrib, sai yayi isha raka biyu. Falamman sarafa, da ya gama sallah, qala lam Umar, Ibn Umar ya ce hakaza salla Rasulullah fi hadha al-makan, haka annabi ya salla nan. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن شعبة سني سلمة بن كهيل، shi ma da akwai lokaci akan Salamatu bin Kuhail. Qala ra'aytu Sa'id ibn Jubair aqama bi jam'i, ya tsaya nan inda Muzdalifa take, fa sallal maghrib thalatha, shi Sa'id ibn Jubair, thumma sallal isha rak'atayn, thumma qala shahidtu ibn Umar. Ni kuma na je sadda muka yi sallah da Ibn Umar nan gun, da ya gama sallah ya ce haka annabi ya sallah nan gun. Qala shahidtu Rasulullahi, Ibn Umar kene ce mithla hadha fi hadha al-makan. حدثنا مسدد حدثنا أبو الأحوص حدثنا أشعث بن سليمان. Haka mata ya zama bin Sulaiman Ash'as.
Ya muku ne? Ya fi dacewa. حدثنا ابن yawwa, to shikenan. An abihi qala aqbaltu ma'a Ibn Umar, ni da Ibn Umar mun fito, min Arafatin, daga Arafa, ila Muzdalifa, zuwa Muzdalifa, falam yakun yafturu min at-takbiri wat talil. Ibn Umar baya yanki kabbarbari da hailala hatta ataina al-Muzdalifa, hasar da muka zo Muzdalifa. Wannan ƙari ne akan abin da muka karanta baya, lafazin talbiya. Fa azana, sai yayi kiran sallah, wa aqama, ya tada iqama. An hada bi ko ba hada ba? Aw amara insanan fa azana wa aqama, ko kuma ko shi ko ya sa wani, ina dai an yi gaban sa, shine abin da ake nema. Fa salla binal maghrib thalathan thalatha rak'atin, thumma iltafata ilaina fa qala as-salatu. To ga wata kuma sallar, mun gama wannan mu shiga wata. Fa salla binal isha rak'atayn, thumma da'a bihi, da'a bi maza, ya ce aka kawo min abinci. قال أخبرني علاج بن عمرو بمثل حديث أبي عن ابن عمر، فقال فقيل لابن عمر في ذلك فقال صليت مع kace ya Ibn Umar, ya zaka mana kai ce haka nai da manzon Allah. Anan gun a wannan tashi daga Muzdalifa zuwa tashi daga Arafa zuwa Muzdalifa, wani bawan Allah aka same shi. Wayannan fa nan kusa kusan nan, ba wai wani abu ne wanda daɗe ba, inda za gane akwai bayan Allah cikin mutane. Wani ya ba da labari ya ce a cikin manya-manyan shugabannin Makka, to a wata shekara ya dace da ya zo aikin haji. Ya zo aikin haji, yana zaune cikin jama'a haka, sai tashi ya ce bari ya dan watsa jini, sai ya fita gefen mutane haka, sai tadda wani mutum shi kadai yana zaune yana ta addu'a a wurin, ba ya tare da kowa, ba kuma alaman guzuri tare da shi. Sai ya ji cikin addu'ansa yana cewa, ya Allah, ka turo min wanda zai kawo min abinci da shayi. To shi kuma sai ya ji a ransa, tunda bai yi nisa da tantinsu ba ai, kuma da abinci, me zai hana ba zai kawo wannan mutumin nan ba? Sai koma, ya ji shi ne da bai zo gunsa ba tukun, amma ya ji me ya ce, kawai sai koma, sai ya je ya ɗauko abinci. Da ya ɗauko abinci sai ya kawo. Wannan ɗin yana jinsa kusa da shi, ya ce, ah, ka kawo? Kai ka yake ni? Sai ce, ka kawo ne? Sai ce, ya ce ga abinci, to kawo. Ya bashi, ko gode mai ba. Sai ce, to saura shayi. Allah bai ce wannan ne fa saura shayi ba. Sai ce, to Allah, saura shayi. Ba da shi yake ba, Allah da Allah yake. Sai Allah, to wannan ka ya zo na roƙa ka kawo, to saura shayi, don shi ma na roƙa kuma ina so. Ha, mutum ya ce, to nan ne na kawo mishi abinci, ba zan kawo mai shayi ba. Sai koma ya je ɗauko mai shayi, ya kawo masa shayi. Sai ya ce, to Allah, yanzu kan na ci na sha, saura inuwa kuma, rana ta min yawa. Kawai shi fa dare fa ke kayansa ba. Sai wannan ɗin ca, to ai akwai laima. Ya koma je ɗauko, ya je buɗe, sai ga mishi. Sai ce, to ka san ko ne ya ce na ruwana da kai? Wallahi ya ce masa. Babba ne cikin masu mulkin Saudiya, shi yake ba da labari daga baya. Ya ce da ya kawo mai laima, ya buɗe mishi, ba shi, ya ɗaura a kansa, ya riƙe. Sai ce, to Allah, na gode, na roƙa ka abinci ka bani, na roƙa abin sha ka bani, na roƙa inuwa ma baka haramta nan ba. Sai wannan ɗin ya zauna, sai ce ya kamata in gabatar da kaina gun mutumin nan don ya samu alaƙa da ni, yana ɗaukan zai taimaka mai. To saboda ya ga nagartacce mutum ne, gwanda ya sa shi a jiki ya dinga taimaka masa. Ya ce bai sani ba wannan, sai dai wannan ɗin ya taimaka mai. Sai ce, ko ka san ko ni wa? Ya ce, ina ruwana da kai. Sai ce, a baka gane manufata ba. Sai ce, innaka abdun min ibadillah wa ana abdun min ibadi. Khalas, ba za ka masa magana ba. Wannan mutumin nan ya tace ce gaba da gabanta. Allahu akbar. Ina ma a ce ni ne. Subhanallah. Wallahi jama'a, wannan ai yafi ka san shi. Hakan ba?
Wanda ka sani ya fi shi. Ha, yanzu in Allah zai dinga maka, ina ruwanka da ka san shi? Da shi ko ba shi, in ka dogara da shi, in ya mutu fa, da shi ba shi, Allah zai maka yanka. Ha, ka karɓa ka yadda kar ka sake Allah ka riƙe shi, sai gobe an koma gida, an koma aikin hajji, ya rasu. Ba ka asara ba? Allah ka yadda mu zama naka. Na?
Gani ba ko yana gari.
Eh mana, da ko da an bashi, misali kaddara ya bashi compliment card, amma wannan din tabbas yana da ranar ajalinsa kuma. Kaga ya bar tawakkali ga alhayy alladhi la yamutu, ya kuma ya tawakkali da alma alhayy alladhi yamut, sawfa yamutu an qarib. Allah ka ba mu yaqini da Allah. Akwai babu kusa da mu. حدثنا مسدد أن عبد الواحد بن زياد وأبا عوانة وأبا معاوية الضرير حدثوهم دكانسو عن الأعمش عن عمارة تبرم قارص حدثنا عن عبد الرحمن بن يزيد عن ابن مسعود قال ما رأيت رسول الله صلى صلاة إلا لوقتها إلا بجمع. Duk rayuwana da annabi, sallah in ana yi a iya nuna wasa ne da manzon Allah, in za a yi sallah sai lokacinta. Sai a Muzdalifa na fara ganin ya fara, wato bai ce annabi bai taba yi ba, inda ya fara gani annabi ya shi ne a Muzdalifa. Mafhum? Zai yi sauran an yi bayana. Na fa innahu jama'a bainal maghrib wal isha'i bi jam'in. Annabi ya hada salloli guda biyu tsakanin maghrib da isha a Muzdalifa, shine bi jam'in. Wa salla salata subhi min al-ghadi qabla waqtiha. Wa salla salata subhi min al-ghadi qabla waqtiha. Akwai sadda kuma yayi sallan wato qabla waqtiha al-mu'tad, wanda muka saba yi da salatul subhi lokaci biyu take da shi. Shi yasa masu fiqh suka ce akwai alfajrul kadhib was sadiq, da hadisan ne suka nuna bambanta tsakanin sallolan guda biyu. Ai za mu iya zuwa ko? To haddathana Ahmad ibn Hanbal haddathana ya ibn Adam haddathana Sufyan an Abd الرحمن بن عياش عن زيد بن علي عن أبيه عن عبد الله بن أبي رافع عن علي قال لما أصبح، يعني النبي، da annabi ya wayi gari sallallahu alaihi wasallam, waqafa ala quzahin, ala quzaha, ya tsaya wani wuri mai suna Quzah. Faqala hadha quzahun wa huwa al-mawqif. Nan ne Quzah, nan ne wajen tsayuwa a Arafat kenan. Wa jam'un a Muzdalifa. Wa jam'un al-quzahu huwa al-mawqif, nan ne wuri da annabi ya taka ya tsaya kaf dan da ya sauka a Muzdalifa akan Quzah, shine masaukin manzon Allah. Quzah dama yana nan a wurin, amma annabi da ya zo a ina ya tsaya? A Quzah. Mafhum? To kama a ce farfajiyar menene, Ribadu Square, annabi ya tsaya daidai inda aka yi wannan gini, shikenan. Dama wurin yana nan kafin ma a yi wannan gini, ai wurin na nan. To yana kuma da suna a wurin. To inda ka manzo Allah ya zo ya tsaya a Quzah. Wa jam'un kulluha mawqif. Amma duk Muzdalifa inda ka tsaya daidai ne. Ni dai ga inda Allah ya hukunta na tsaya, kamar da ya faɗa Arafa. Wani hartuha huna, kuma inda na ilayya gashi nan dai kun gani. Wa Mina kulluha manhar. Mina kam salihatun lin nahar ne, kulli makan, duk inda ka tsaya kai yanka yayi. Fanharu fi rihalikum, kowa a masaukin sa yayi. Ni ga inda na yi, kar ku ce sai kun zo nan gun, kowa yayi inda yayi yayi daidai. حدثنا مسدد حدثنا حفص بن غياث عن جعفر بن محمد عن أبيه عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم وقفتها هنا بعرفة. أنا نضيع عرفة الله يكونتا، وعرفة كلها موقف. وقفتها هنا بجمع، أنا كم مزدلفة عندنا ضيع وجمع كلها موقف. مزدلفة دوكا ورين سيواني. وأنا هرتها هنا ناينكا أنا منى، ومنى كلها منهر، فانهروا في رحالكم. حدثنا الحسن بن علي حدثنا أبو أسامة عن أسامة بن زيد عن عطاء قال حدثني جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كل عرفة موقف. Duk Arafa wurin tsayuwa ne. Wa kullu Mina manhar, duk wurin Mina inda ka samu ka yanka. Wa kullu Muzdalifa mawqif, Muzdalif duk inda ka samu ka tsaya. Wa kullu fijaji Makkata tariqun, duk kuma kusurwa, wata kusurwa ko loko na Makka wurin bi ne. Wa manharun, kuma inda ka samu ka yanka. An kawo sauƙi.
حدثنا ابن كثير حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون، عمرو بن ميمون الأودي اليمني، كنت ناشي. قال عمر بن الخطاب: كان أهل الجاهلية لا يفيضون حتى يروا الشمس على ثبير. Mutanen jahilai ko kuma jahiliya, wato mushrikai kafin zuwan musulunci, su ma fa suna zuwa Arafa. Karka ce ba sa zuwa, suna zuwa Arafa domin ya tatabbu'in Ibrahim suke yi. To amma ba sa barin Arafa din sai hatta ya rau shamsa ala sabili, sai sun ga rana ta zo daidai inda dutsen Sabir yake, sannan su bar wurin. Fa khalafahum an-nabiyyu, sai annabi ya saba musu. Fa dafa qabla tulu'i shams, in ta daga ta zo Sabir, su kuma manzo Allah sai ya saba musu, kafin ta fita sai ya sauka. Babu ta'jil min jami', za mu tashi insha Allah babu ta'jil min jami' idan wata juma'a ta zo muna cikin masu rayuwa masu lafiya. Abin da muka faɗa daidai muna roƙo Allah subhanahu wataala wayannan wuraren duka Allah mana arzikin zuwa. Muna tawassuli da wannan zama, Allah mana arziki.